Kai ne. Me faru ne? Principal, BA man, BA man. Kai, shi sa irin wannan aikin mu sojoji, mu mun shiga cikin bindiga, mun yi ta abu za a yi. Ah, yanzu ya za a yi mashi yanzu?
A sosa.
Ba principal.
A sosa.
BA man.
A sosa. A sosa. A sosa.
Kawai ya ce a sosa, a sosa, a sosa. Ka gani? Officer, sosa mashi mana.
Sosa mishi.
A sosa. A sosa.
Officer, sosa mashi mana, officer.
Officer, ka sosa mishi, officer. Sosa mishi, officer.
What is your problem, officer? Ah?
A sosa mai nace, ko ban ce ba. A sosa mashi.
Oh my God.
A sosa mai.
Officer, ka sosa mishi. A sosa mishi mana.
A sosa
A sosa mishi.
A sosa mai.
Officer, what is the problem?
A sosa. Officer. Subhanallah. Ah! Me faru?
Allah sosa mu da Allah sosa. Sosa mai. Totuwa, ku samo sosan ƙarfe na wanke bayan tukunya. Ku samo Sosuwa.
What is the problem? Malama?
Ku sosa mani. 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 Yo, ku sosa mani. Ku sosa mani. Ku sosa mani. Kai dan uban ku samu sosan ƙarfe da uban kai dan uban.
Ya samu shi.
Sosan ƙarfe. Sosan ƙarfe. Ku sosa mani. Ku sosa mani. Ku sosa
Ya samu fa me wai?
Ku samo sosan ƙarfe ku sosa mai, ko dutse ma ku samu ku sosa mai da ƙarfe, ko ku rafka mai a baya.
Shikenan, Indo ce. Indo ce ta samu kaikai.
Ni ba.
Indo ta aikata.
Indo!
Indo ta aikata wannan abu.
Indo!
Indo ce.
Indo!
Ita ta samu.
Abita ka mota! Wallahi ku bita, ku bita sai kun kare mata gudu gudu.
A kawo ina za a ganta. Malama, riƙe ta mana. Riƙe ta malama, riƙe ta. Riƙe ta malama.
Wallahi. Malama.
Ta buge miki baki?
Wallahi ta buga baki, na rantsa da Allah nan ba hannun mata ba ne, ita hannun maza ne ita kai za ka
Riƙe ta. Abun ya ban tsoro ni ma.
Matso. Kai za ka
Ai ni ma abun ya ban tsoro ne malama. Riƙe ta ki cikin ku hijabi mana. Me gadi, bai ko ba riƙe mana ita. Me gadi. Me gadi. Me gadi, riƙe mana ita. Tare ta.
Za ka buɗe mun ƙofa ko ba za ku buɗe ba?
Allah kiyaye hanya, Indo.
Me gadi, ya kamata ta fita. Kana ji kuma ina cewa ka riƙe ta, ka riƙe ta.
Ta fi ƙarfi na ne.
Kai in ma da kake namiji ya baba mai gadi zai iya riƙe ta, bayan ƙananan yara ma baya iya da su ballan.
Me yasa ya buɗe mata
Ka riƙe ta ba? Wannan gardiyan da ita zaka ci zai.
Me yasa buɗe mata ƙofa? Me gadi, baka ka buɗe mata gate ba ai.
Ta fi ƙarfi na ne.
Bari ita haka kawai ban san menene ba. Kuma matan da ake magana akai tana da juna biyu. Idan garin wannan hatsaniyar juna biyun kuma ya zube fa?
Haka ce? Haka ce? To shikenan, na kori Indo daga makarantar, ba ta ba makarantar nan.
Saka da alheri, headmaster.
Kin ga me kika yi ne?
Wallahi ni ma ramawa dai. Wallahi akwai kwanakin bayan da suka dingi damuna da duka da wulakanci da azabtarwa a makaranta. Shi yasa ni ma nace sai na rama. Ka tuna jiya mun shiga na shiga gona kana tambaya ta me nake so in me naɗa, to ƙaiƙayi na ɗauko na zuba musu.
To ni kuma mene miki da za ku naushe ni a baki?
Eh, kin so ki hana ni guduwa ne shi yasa. Wannan police ɗin nan shi yasa ya dingi duka na.
Ke?
Yarinya, ni discipline ne, retire army, ba police bane.
Ai zan ga ami, za ka ga ami.
Inna lillahi. Ku yi haƙuri. Kai. Ke ma ki haƙuri. Na ga ma baka da riga, bari in ɗan ɗauko muku riga, ai ba za ka taɓa haka ko?
Kai. Ba a so. Kai, ku taho.
Je kawai, mu je da Allah.
An kai da ni zan dawo an jima an karɓa.
To.
Yau in Allah ya yarda.
Kenan sai ka zo.
Ba ma so, ba ma so.
Mu shiga na ce.
Ba ma so.
Ko an ki ko an so, ya zama wajibi sai na ɗauki Indo na tafi ita ƙauye. Dole ne ta je ƙauye ta haihu. Kuma in ta haihu ta rena abin da ta haifa a ƙauye, a yi jike-jike wanda muka gada wurin iyayenmu da kakanninmu, mu ba Indo ta sha, mu kuma ba abin da ta haifa. Wannan ya zama dole. Ka taɓa ji in bata na garantar ina ruwan da nasara? Bai yiwuwa.
Gogo, ya za a yi a ce matar da take da juna biyu a cikin birni, inda ake da ƙwararrun likitoci, ake da ƙwararrun kayayyaki da za a iya taimaka mata wajen haihuwa, a ɗauke ta a kai ta ƙauye, wai ta haihuwa a ƙauye sannan kuma ta renon jariri a ƙauye?
Eh dole, Nura, ai ka girma, ka ne muka yi musanyen miyau da ni. To tsaya in ga maka, ko ubanka Sama'ila bai sai musanyen miyau da ni ba. Wannan jike-jiken da kake magana, shi Sama'ila ya sha, uban naka. Kuma shi kai kanka sha, ita ma shi ta sha, kuma ɗan da ke cikin cikin nan nata shi zai sha. Ko kana so ko baka so, ka tai kai karata. Ya zama dole sai sun sha jike-jiken nan.
Canjin yanayi ne ya kawo haka.
Indo, ki tashi yanzu yanzu nan ki shiga cikin gida, ki shirya ku zo yanzu nan mutum ƙauye. Ya zama dole yanzu nan za mu ƙauye.
To, ni zan tafi in barki. Kin ji ko? Ki kula da kanki.
To. I miss you.
I miss you ake cewa.
To shi ɗin ne dai. Eh. Please, come back soon.
Please come back soon.
To.
To yanzu ke shi ya zama muzuru, ke kin zama mage. Shi yasa ake sin sin ko?
Ba za ki gane ba.
Kada in gane. Matahi. Malka.
Na'am.
Da Allah ki je gidan magajiya. Ki ce ta haɗa miki duk itatuwan da ake haɗa na wanka. Tun daga yanzu har Allah ya sauke ta lahiya. Kin gane? Kuma ki wuce gidan malam ayo man rubutu wanda ake ba masu ciki har su haihu. Na gode, maza sai kin dawo. Indo, tashi mu ce. Tashi mu je a yi wankan nan, kin ji?
Wallahi ni ba inda zan je. A kawai ni wallahi ba zan je ba, mai da ni gidan mijina kawai. Umma, wata 3 wannan wani irin wankan jego ne haka? In nuna ake so a nuna, ai yanzu ya kamata na mako ne haka kawai. Ha, a dinga zuba ma ruwan zafi wata 3. Wallahi gidana zan tafi.
Wata 3? Yo, ko ta ɗaya ba haka ake mata ba?
Ba ya ce a mai da ni gida ba, ba ya ce a mai da ni gida ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ni bari in je in ɗauko ruwan da kaina. Za ki sani, in ki san wata abi ki san wata tsaya.
Wallahi da fa saurana kuma wallahi ba tsoro na ji ba. Kuma in kika san wata ma ba ki san wata ba. Ina ajiye miki kaya, wallahi na koma gidan miji.
Wannan wani irin rashin imani ne barala? Ke da zaki ajiye jaka ki rungumi jaririya, kin zo kin ajiye jariri kuma ki rungumi jaka?
Ina ruwanka? Ya tace ko taka? Ya haƙuri mama na, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Direba, ni na iso.
Ok, ka iso ko? To shi ki dama nan zaka sauka?
Eh, ba yanzu kan ba na.
Gulmawiya.
Allah ba mu abin da za mu iya riƙewa.
Hajiya. Hajiya.
Na?
Mun iso last bus stop ɗin. Nan ne last bus stop da muke juya.
Oh, to. Nawa ne kuɗinka?
200 ne.
Gashi.
Ai angonmu ne ma. Kusa da gida.
Ka kula da gidan nan dai kamar.
Insha Allah komai zan kula da shi.
Saboda zan je ƙauye in je in duba su Indo.
To Allah ya kiyaye.
Ba bacci.
Eh, a ba babu.
Ba magana fita yawo a gida.
Ba mai shigowa ma.
Yawwa.
Eh, in ka ga an shigo to motar ka ce ranka ya daɗe.
Shikenan.
Eh, in Allah ya yarda. Allah ya tsare a can na gaishe su.
Akai. Indo? Ga indan mai.
La, kaga indan.
Ya dai?
Wallahi.
Lafiya?
Gudowa na yi wallahi.
Gudowa kika yi?
Wallahi gudowa na yi. Wallahi na gaji da zaman can na dawo gidan mijina.
To shi kuma Al'amin sai kika bar shi a can koko yaya? Na ga biki ɗauko shi ba. A'a, Indo?
Alamin.
Eh.
Alamin. Na bar Alamin a mota.
Ya manta Alamin a mota?
La ilaha illallah.
Wace motar wai?
A motar haya.
La ilaha illallah. Sha girgirbau. Amma wannan kin fi ma garan garanci.
Wallahi bacci na yi. Wallahi bacci na yi sai gengere bacci. Da na tashi kawai sai na fita na tafi. Alamin fa.
Indo kin kashe ni.
Sha girgirbau. To ina za ki kuma Indo? Indo. Ina za Ranka daɗe. Ta fa fita guje. Ta fita guje labai.
Kan ruwan shayin nan ba zafi. Malam Sani, ɗan haɗa min kofi ɗaya da rabin madara. Rabin madara? Eh, kwai fa. Eh, kwai guda biyu yayi.
Ya nake jin kuka a motarka kamar kukan jariri?
Kukan jariri kuma?
Eh mana.
Tabbas ga jariri a motar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jariri aka ban mu a mota. Wurin soji mai da suka si min nisa.
Ai ko ka koma ba za ka same su ba. Wannan ɗan kamata ya ka kai shi gidan marayu. Da gangan suka aje ma wannan jaririn a cikin mota, kuma anguwan da suka sauka ba nan ne anguwansu ba. Kai, haka fa suke yi.
To na gode malam. Taimaka min da Allah. Malam lafiya? Wata na aje a nan wajen ta bar jaririya a mota ne.
To mu gaskiya ba mu ji wata tana cike jariri a nan, kuma kar ka aje mana jariri a nan. Saboda ba mu sani ba ko ku irin masu sata yaran nan ne ku zo ku aje mana jariri a nan, kawai ka sa jaririn ka daga tafiyar ka.
Yanzu Aminu shi ke nan Aminu. Yaro ya fara ɗan kubari. Aminu yanzu ba mamaki ma yanzu 'yan yankan kai ne saboda 'yan jinjiraye ana ɗan farfesu da su. Ba mamaki 'yan yankan kai ne suka ɗauke. Yalla bai.
Dan nawa zaka ni zaka kalli tsaba ido zaka ce ɗan yanka kai sun ɗauke min ɗa? To ina tabbatar maka da cewa an wani abu ya faru da ɗana wallahi kai ma sai na yanka.
La ilaha illallah yalla bai wannan mari.
Maza je ka buɗe mun ƙofa wuce. Je ka buɗe mun ƙofa wuce.
La ilaha illallah.
Ni za ka.
Ka gama cutata.
Tunda ka riga ka yi musu bayani ai za su yi bincike, kuma na tabbatar duk wanda ya fara ganin shi su zai fara faɗawa.
To ai ka san binciken sai dai kawai lokacin da muka ga sun yi sun gama.
Hakuri za ka yi, haƙuri za ka yi.
Gaskiya Indo ba su kyauta mun ba wallahi.
Wata mata ne ta bar min shi a cikin mota, shine na rasa yadda zan yi da shi, na ce bari in zo police station da shi.
Ai ɗana ne shi nake nema. Dalilin zuwa na police station ma kenan. Sannu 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 kai lalle ya sha wahala.
Ka ga ikon Allah?
Amma tsaya. Kamar kai na gani a hanya yanzu yanzu nan ko? Kana kuka a cikin mota.
Eh, dama ina kukan ne saboda an bar min yara a cikin mota, na rasa yadda zan yi, shine na ce bari in kokarta in kai shi police station.
Yanzu mu shiga wajen police ɗin kawai musu bayani ɗana ne wallahi. Ka Allah na gode ma.
Kai, gaskiya wannan shine ƙurewar carelessness. A ce mutum ya manta da ɗansa? Jinjiri a mota? Gaskiya Indo ya kamata ki san abin da kike. Ki farga ki san cewa kin girma.
Ki samu zai faɗin yanzu. Ki shiga ciki. Ina shigowa. Ki shiga ciki na ce.
Je ki ciki da Allah kuma ki riƙe ɗan sosai. Wato ka gani, idan rubuci haka Allah ya kaddara mu. Haka rayuwata za ta kasance har ƙarshen ta. Wannan jarabawa ce a gare ni.
Ka ce haka, za ta yi hankali, ka yi haƙuri.
Za ta yi hankali ta yaya? Kai ka bani shawara in je in sata a makaranta, na sata a makaranta. Amma har yanzu gashi abin bai ƙare ba. Sai yi take.
Za ta yi hankali, ka san kuma gradually.
Yanzu menene shawara, wace hanya kai ganin za mu biyo har ta iya hankali?
Yanzu kan sai dai mu jarraba gurin Nina.
Nina wace ce kuma Nina?
Wata baiwa Allah ce, ni ma labarin ta nake ji. Ta ƙware gurin taimakawa matan aure. Tana da ilimi da kuma sanin duniya. Sanin duniya fa ba wai na lalacewa ba, a'a. Sanin duniya ta fannin ilimi da kuma taimakawa matan aure. Sau da yawa matan aure suke tafiya gurin ta neman shawara, kuma sai a dace. Kai na ji labarin an ce ma idan matan aure suka zauna da ita na ɗan lokaci, sai kaga ma sun fi mazan su wayo.
To shikenan sai mu jarraba gurin nata.
Eh to Allah ya kai mu gobe sai mu je.
A gaskiya Malam Nura ka yi ƙoƙari, saboda irin kamata da dama suke so. Amma abun baƙin ciki a nan shine ita Indo bata san irin ƙoƙarin da kake yi a kanta ba. Saboda kwata-kwata bata san abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Kaga na farko ga wauta, sannan ga ƙauyanci, na uku ga jahilci. Wa'innan abubuwa uku da na lissafa maka idan suka ma mutum taron dangi dole sai kaga mutum ya zama kamar kansa ba ɗaya ba.
Haka ne.
Amma za mu canza ta da ikon Allah. Sai dai ina son in tambaye ka, anya kana son Indo kuwa?
A zahirin gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Lokacin da aka yi mana aure wallahi ba na santa. Amma yanzu da muka ɗauki kimanin shekara 1 da 'yan watanni sai na ji gaskiya ta kwanta a raina. Ina santa kuma ina so in taimake ta in cire ta daga cikin wannan halin da take ciki.
Kar ka samu damuwa, insha Allah za mu iyakacin ƙoƙarinmu da yardan Allah mu ga mun canza Indo. Amma gaskiya sai ka yi haƙuri.
Haƙurin me kuma?
Aikin zai ɗauki lokaci ne sosai, saboda aƙalla ba a ƙasar ba ina son shekara 2, saboda so nake ta zama ƙawata sosai da sosai. Kusan duk inda za ni so nake ta bi ni. Inda hali ma kamar ƙasashe na kusa da mu haka zan so mu dinga tafiya tare da ita. Sannan zancen boko da kake ka bar min ita. A cikin shekaru 2 nan za ta iya komai, saboda bokon ƙasar nan dai turanci ne kawai. Kuma ya assure you insha Allah in 2 years za ta iya komai, kamar su girki haka da iya tafiya da kuma amfani da kayan zamani wanda wa'insu mata ma da ke cikin birni ma ba su iya ba.
In dai wannan ne ba da wanda za a samu biyan buƙata. Amma kina ganin kaman kimanin nawa za a biya kenan dan yin wannan aikin?
To, ka kawo kaman miliyan 1.5. Saboda abin da ya sa na gaya maka haka, kaga kamar man mota da za mu sha da sauran kuɗin da za mu yi amfani da shi gurin shopping ba sai mun tambaye ka ba. Total abin na gaya maka.
Hajjaji, Hajjaji. Hajiya ikon Allah.
Sweetheart ɗina na nan.
Eh?
Sweetheart ɗina na nan ko ya fita?
To.
Mai gidana.
Oh, mai gida?
Gara gara ke.
Ai, eh, haka ne. A'a. Sweetheart. Shi kuma a turanci kowace iri ce oho. Sweetheart. Kaga yanzu na samu kalma biyu wanda duk ban san fassarar su ba. Na ɗazu ma ban san fassarar ta ba wanda manaja ya buga min. Ga wanda ita ma ta kawo sabo. Ni ma ban san fassarar ta ba. A'a. Ashe duniya za ta dawo sabuwa gau. Mamatan nan wannan wanka da ta ɗauka ko a ƙasar waje a Ingila Wallahi sai an bi ta da kallo. Ni dai to har yanzu dai a gara na nake, ba za a canza suna ba, ba zan waye ba. Gara na zama garori yanzu ni kwadda kwad gara. Sweetheart. Hai na ba.
Baby, oh yeah, come on for me. Oh, hey. Skelebi, hey, skelebi, hey, hey, skelebi.
Haba, this one is more okay.
Allah.
Eh mana.
Well, your choice. Yanzu nake shirin jin ɗauko Al'amin a makaranta ne.
Okay. Aha, me za ka ci yau?
Da huwa in dai taki ci, kuma menene? Fried rice ne, tuwo, pepper chicken, anything zan ci.
Okay, ba damuwa.
Zan tafi, sai na dawo.
Aha. Thank you. The gift. Sun yi haske.
Ah, haba. It's my duty to do that. Ba damuwa, sai na dawo. Okay. Oh.
Ah. Please, man. Please, yeah. Come back soon, okay?
Huh? Sake ci faɗan ji?
Come back soon.
Oh, na ɗauka za ki ce please call me back hisu. Okay, baby, sai na dawo ko?
Aha. Blow me a kiss.
Really?
Yes. Oh. Bye.
Sai na dawo.
Bye.
Yeah. The boss, madam. Assalamu alaikum, salam. Ya kike? Hmm? I love you, baby. Ai ba daɗewa zan yi ba. Kin ji? Ba daɗewa zan yi ba, zan dawo ai. Kin ji ko? Kai. Gaskiya Indo, ban taɓa tunanin cewa haka za mu kasance da ke a rayuwa ba daga baya. Wallahi. To shi kenan, sai na zo. Yawa. Na saki. Ashe da na gudu da na jawo kaina. Da na yi asarar babban rabo. Yanzu gashi nan na yi haƙuri, Allah ya haɗa ni da ita. Na yi haƙuri na ɗan lokaci, na kuma sami da nake so yanzu. Zaɓin iyaye, zaɓin alheri. Indan ƙauye ta zama indan birni.